Masallacinsa akwai kaburrukan wasu mushrikai, ya ce a tone su. Matuƙar za a yi masallaci a makabarta, to ɗayan biyu ne, ɗaya yake korar ɗaya: ko dai makabartar ta kori masallaci, ko masallacin ya kori makabartar. Da haka idan za ku gina masallaci ko na juma'a ko na kamsu salawat a makabarta, ku sani haramun ne yin sallah a makabarta. Haram ne, ya saba musulunci, ya saba aqida ta ƙwarai. Da haka annabi ya ce a tone. Da haka kuma sai ku tone kabarukan duk wanda yake kwance a wurin, ko ku tone ko ku rufe masallaci. Wannan shine sunna, wannan shine shari'a, wannan shine abin da yake a rubuce a littafi. Don abin da ba wannan ba sunansa ra'ayi da son zuciya. To wannan kuma ba za ka iya hana mutum ra'ayinsa da son zuciyarsa ba. Allah kaɗai shine zai iya hana shi kuma ya maganinsa. Amma duk lokacin da aka zo za a yi wani masallaci aka tara akwai kabari, to a tone kabarin, ko na wani babban mutum ne, ko wani malami ne, ko ma waye. Sannan ba a ɗaukowa gawar wani a zo a binne ta a masallaci saboda girman wannan mutumin, ba a yi. Shi ma ya saba da koyarwar Annabi sallallahu alaihi wasallam. Kuma ba a yin sallah ana kallon kabari, ba a sallah ana kallon kabari. La tusallu ila alquburi, annabi ya ce sallallahu alaihi wasallam, wala tajlisu alaiha. Kar ku yi sallah kuna kallon kabari, kuma kar ku zauna akan kabari. Ba a yin sallah ana kallon kabari. Amma wallahi yanzu za ka je makabartunmu na cikin garin nan, za ka tarar da sai a sari katangar makabarta, za a sara sai a gina masallaci a jikin katangar, a sa hancin liman ɗin a cikin makabarta. Saboda jahilci, saboda rashin aiki da karantarwar annabi. Kuma mutum ya je in la'asar ta yi masa ko magariba ta yi, ya kabbara a cika masallacin har ma a yi sahu a waje. Haramun ne yin sallah irin waɗannan masallata, la ya bai halatta ba. So ya kamata musulmi ku ji tsoron Allah, ku bi annabi sallallahu alaihi wasallama, ku bi manzan Allah. Wa in tuti'uhu tahtadu wama 'ala rasuli